نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasi na 21 insha Allah ta'ala a jerin karatun littafin Kitabu Tauhid, wallafar al-Sheikh al-Allama Salih ibn Fawzan al-Fawzan hafizahullahu ta'ala. A yau muna daren 24 ga watan shida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina tana da shekara 1447, daidai da 14 ga watan 12 a lissahi marar inganci na miladiya, suka ce 2025. Idan ba manta ba, a jiya mun fara karanta abinda malam ya bayani game da yadda mutane ke kallon wannan rayuwa ta duniya. Malam ya yi bayanin cewa mutane kallon da suke ma duniya kallo ne iri biyu. Kallo na farko su ne mutanen da su sun ɗauki duniya ita kaɗai ce rayuwar da ɗan adam zai yi, da haka suka himmatu da tara ta da gudu a bayanta da ƙoƙarin cin moriyarta, tare da manta lahira da rishin yin aiki domin gyara goben mutum wanda ita ce lahira. Wannan jama'a ta farko kenan. Jama'a ta biyu su ne wanda suka ɗauki duniya wani abu ne wanda zai taimake ka domin kyautata rayuwarka ta lahira, don a nan duniya ake neman lahira. To malam yana muna bayani cikin jama'an nan ta farko, ko game da jama'an nan ta farko, lokaci ya ƙure muka kwana akan faɗar Allah madaukakin sarki da yake magana game da kahirai wanda suke ma duniya kallon abace wadda a kanta kaɗai ake wahalar da kai, a kanta ake fafutuka, ba a neman lahira. Allah ya nuna cewa waɗannan misalin su kamar misalin dabbobi ne, sun hima dabbobi ɓata. Sannan kuma bayan wannan malai sake kafa Allah da yake cewa yana mai siffantar da waɗannan kahiran wanda suka damu da duniya suka jahilci lahira, ya ce ya lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Bayan wannan sai malai ya ce fahum, su waɗannan kahiran wanda Allah ya gai cewa ba su san Allah ba, ba su damu da lahira ba, sun gafala game da ita. Fahum, su kahiran nan, wa in kanu ahla khibratin, ko da yake sun kasance ma'abuta gogewa da ƙwarewa, fil mukhtara'at, cikin ababen ƙirƙire-ƙirƙiren rayuwa, sun ƙware a babin ƙirƙire-ƙirƙire. Za su iya ƙirƙiro jirgi, su ƙirƙiro maka mota, su ƙirƙiro waya, talbiji, satelit da abun da ya kama da wannan daga cikin ababen ƙirƙire-ƙirƙire. Suna da ƙwarewa a cikin wannan. Wasu sina'at, da kuma ƙere-ƙere, ababen da suke ƙerawa na injuna da sauransu suna da yawa. To duk da yake suna da gogewa a wannan, suna da ilimi, amma fahum juhalun, ta gehe ɗaya su ɗin nan jahilai ne, saboda sun jahilci abu mafi girma, shine tauhidin Allah. Sun jahilci abu mafi girma wanda shine kasan Allah da siffofin shi da sunayen shi, ka bauta mishi shi kadai, ka nemi lahira a nan duniya. Sun jahilci wannan. Tun da ko sun jahilci wannan, da haka la yastahiquna an yusafu bil ilm, ba su cancanci ba a siffanta su da ilimi, saboda abin da a haƙiƙanin ilimin na sanin Allah da sanin haƙoƙin shi da sanin siffofin shi da sunayen shi, sun jahilci wannan. Don haka ba su cancanci laƙabin ilimi ba. Li'anna ilmahum, saboda ilimin nasu, lam yatajawaz zahiral hayati duniya, bai tsallaka, bai huce zahirin rayuwar duniya ba kawai. Ba mamaki idan za ka zo ka tattauna da su a duniya, sun yi ka saninta, siyasarta, ci gabanta, yadda tattalin arziki ke tahiya, labarun da ke wakana, ƙere-ƙere da ilmuka na kimiyya da fasaha. Iliminsu bai huce nan ba. Zai fara magana game da Allah, zaka je ya fara jahilci, za ga yana maganganu na wauta. Wa hadha ilmun naqisun. To irin wannan ilimi shi kuma ilimi ne wanda yake tauyayye, ilimi ne mai naƙasa. La yastahiqqu ashabuhu, masu wannan ilimin ba su cancanci an yutlaqa alaihim hadha alwasf sharif, ba su cancanci a rinka kiransu, a rinka furta musu wannan sifa wadda take mai daraja. Fa yuqalu, sai a ce musu al'ulama'u. Ba su cancanci wannan siffar ba, sai dai a ce musu ahlud duniya, 'yan duniya. Amma wasu siffanta su da ilimi wanda ke nuni zuwa ga sanin Allah, wannan ba su cancance shi saboda ba su san shi ba. In ma za ka siffanta su da ilimi, to sai ka ɗaure shi da ilimin duniya, kamar yadda Allah ya ce ya'lamuna zahiran min alhayatid duniya. Ilimin su da ƙwarewarsu da gogewarsu ta taƙaita ne kan abin da ya shafi duniya. Wa inna ma yutlaqu hadha, shi wannan sunan ana furta shi ne, a ambace shi, ala ahli ma'rifati llahi wa khashyatihi, wanda suka san Allah ta hanyar siffofin shi da sunayen shi, kuma suke tsoron Allah. Waɗannan su ya kira da a kira da ulama'u, masana, su ne malamai. An fahimta? Amma kaga nan ƙasashenmu malamai na addini da aka tashi cin musulun, da aka tashi cin mutuncin su, sunan da ma ake kiran su da shi ne marabu. Eh, kar ka yadda mutum ya ce maka marabu, eh, ba sunan ƙwarai ba ne. Marabu a taƙaice shi ne dan tsubbu, boka. Eh, saboda su abin da suka saba shi ne wannan harkar surkulle da tsubbace-tsubbace da harkar tsahe-tsahe. Da haka in an ganka da ilimin addini, ko tarban malamai aka sai a ce an haɗu da marabu. Da kar ka yadda a ce maka marabu. Wani ya ce ni za mu faɗa, muka ce da kuka samu wannan suna akwai kuka samu shi. Wasu ba su abin da za su faɗa ba. Marabu ina kuka samu shi? Ba kun iya samo wannan ba, to ku koma ku yi consultant dictionary ɗinku ku samu sabon suna. Ma marabu, duk malamin da yake mai tauhidi, mai kira zuwa ga Allah da Qur'ani da sunna, kar ka taɓa yadda a kira ka da wannan suna ɗin, suna ne mara kyau. To sannan kuma wannan bayanin da malam yake, in ka kalli waɗansu daga cikin musulmai, abun takaicin za ga su ma sun yi sanin rayuwar duniya sama da lahira. Kamar yana daga cikin abin da ya wajaba musulmi ya fahimta, shi ilimin addini kashi biyu ne. Akwai ilimin da kowa ya san shi farilla ne, babu bambanci a cikin sanin shi game da malam ko wanda ba malami ba, game da mace ko namiji, duka kowa wajibi ne ya san shi. Shi ne abin da mutane ke ce ma ko malamai ke ce ma fardu ain, abin da a farillarka ta dole. Duk abin da yake dole a kanka ka yi shi, to neman ilimin shi dole. Kaga yanzu tauhidi wajibi ne a kanka, to da haka wajibi ne ka san ma'anar kalmar shahada. Sannan wajibi ne ka ƙudurce abin da kalmar shahada ta ƙumsa. Sannan sharuɗanta dole ka cika su. Sannan kuma wajibi ne a kanka ka san hukunce-hukuncen tsarki. In an yi bawali ko mazi ya samu mutum, ko wadi ya hito ma mutum, ko mani ya same shi, Ko jinin al'ada a ɓangaren mata, ko jinin biki a ɓangaren mata. Sanin yadda ake tsarkaka daga waɗannan ababe, duk baligi wajibi ne a kan shi. Dole ka je ka nemi ilimi. In ka ƙi neman ilimin waɗannan ababe, kuma gashi a inda kake baka nema ba, in ka mutu, duk kuskuren da ka mutu da shi za a caje ka akan shi, baka da uzuri a gurin Allah. Haka hukunce hukuncen sallah, sanin sallah da yadda ake yin ta da hukunce hukuncenta, ababen da ke ɓata ta, yadda in ta ɓaci za a gyara, wannan sanin shi dole ne akan kowa. Da haka bai kamata ba idan aka samu akasi, liman bai da lahiya ko wani uzuri ya gito, bai samu zuwa masallaci ba, a ce an rasa mai ba da sallah. In kai kadai ka zo baka samu sallah ba, ya za ka yi ta? Yadda za ka yi ta kai kadai ɗin nan, to ko jama'a ne haka za ka yi ta. Ashe in ba za ka iya ba abokanka sallah ba, baka yadda da sallah ka ba kenan. To in ko ka san baka yadda da ita ba, to kai kadai yi ta, kai kadai kai ko wani ya bi ka, wallahi duk abu ne. Da haka sanin dokokin sallah, hukunce-hukuncen sallah, tantance sharuɗanta, mi ke ɓata ta, menene in ya faru sallar bata ɓace ba za a gyara, wannan akan kowa daga cikin baligai, namiji ko mace, wajibi ne akan ka. Azumi farilla ne akan ka, to sanin dokokin azumi ma farilla ne. Ka san menene azumi, menene in aka yi shi azumi ya ɓaci, duk wannan yana akan ka. Haka in ka mallaki dukiyar zakka, to yanzu sanin dokokin zakka ya wajaba a kanka, saboda ibada ce ta farilla a kanka. Haka kuma idan ka mallaki dukiyar zuwa aikin hajji, da yawa da suke zuwa hajji saura yawon buɗe ido ne suke zuwa. Mutum ya je hajji ko Fatiha bai iya ba, baka iya Fatiha ba, sannan bai san komai ba game da aikin hajji, a gushe dai yake bayan mutane. To kaga tun da ka samu dukiyar zuwa hajji, neman ilimin hajji ya zama farilla a kanka. To duk abin da yake a taƙaice, in takaita ma magana, duk abin da yake farilla a kan mutum, to neman ilimin shi ma farilla ne. Da haka wannan shine kaso na farko daga cikin ɓangaruruwa na ilimin addini. Kaso na biyu, shi ba farilla ba ne akan ɗaiɗaiku, shi ne a samu malamai masu wa'azi, a samu alƙalai a cikin al'ummar musulmai, a samu masu rabon gado wanda sun iya ilimi, a samu masu tafsiri, a samu masu karantar da fiƙihu. Wannan farilla ce wadda ake ce ma fardu kifaya. Asuli tana kan wuyan musulmai gaba ɗayansu. Idan aka samu wani kaso na musulmai suka koyi wannan ilimin, suka iya kuma suka tsayu da shi, kuma adadinsu ya wadatar da mutane, to sauran mutane ba wajibi ba ne a kansu. To kenan kaga wannan ba wajibi ba ne a ce kowa ya zama malami mai huɗu ba, kowa ya iya rabon gado, kowa ya iya tafsiri. Wannan ba wajibi ba ne akan kowa. Amma dai sallan nan, azumi, hajji, zakka da sauran ibadodi, harkar tsarki, harkar tauhidi, tunda suna kan kowa, to neman ilimin su yana kan kowa. To in ka fahimci wannan, sai ka koma ka auna rayuwar mu ta yau mu musulmai. Za ka samu idan ce mutum ma'aikacin hannu ne, to bai damu da addini ba. In ma ya damu da addini, to bai damu da karatun ba. Shi dai abin da ya sani, in sahiya ta tashi ya je ma'aikata. Idan kafinta ne mai zai haka zai je. Idan walda yake yi, harkar sudir yake yi, ita yake shagaltuwa da ita. Idan mason ne, ita yake shagaltuwa da ita. Idan garagist ne, ka abin nan bakanike ne, da ya tashi can yi. A tsawon sati ba ya da wata rana da ya keɓance wanda zai je ya koyi ilimin arwalla, ya koyi ilimin tsarki, ya koyi ilimin sallah, ya koyi azumin shi, ya koyi zakka in ta wajaba a kan shi, ya san tauhidi, ya san menene kishiyar shi wanda shine shirka, bai da wannan lokaci. Haka kuma za ka samu da yawa su ma 'yan kasuwa haka suke. Za a ga mutum kullum yana gudana, yau ya ci wannan kasuwa, gobe ya tsallaka gari na gaba, banda gobe gari na gaba, gata ma gari na gaba, wani ma ya shiga jirgi oh sai China, India. Duk ba haramun ba ne. Amma Allah da ya halicce ka dan ka bauta mai, ka nemi ilimin sanin shi ko a in an wayi gari baka san ilimin farilla ba, kana ta gudu bayan duniya da neman tara ta, Kana gudu bayan kasuwanni. To wallahi waɗannan ayoyin sun shahi ka. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya, ba abin da ka shagaltu da shi ka sani sai rayuwa ta duniya. To haka in ka ɗauka ɓangaren 'yan bokon, za ka samu mutum tun daga CE har ya je ya yi master, ko kuma ya taƙaita da abin da bai kai master ba kamar licence, ko kuma har ya kai doctorat. Duk ba laifi ba ne, ba aibi ba ne kai wannan ilimin, yana da kyau. Amma fa abin da yake farilla a kanka, wanda in ka shiga kabari shi za a yi ma tambaya akan ilimin addini. Ba za ka iya ba da uzuri gaban Allah ka yi karatu shekaru 15, 18, 20 na neman duniya, amma in aka ce ka karanta Fatiha baka iya ba, wallahi baka da uzuri guda Allah. Saboda asuli abin da ya kaka duniya shine ne bautar Allah, ibada. Shi wannan karatun bokon da za ka yi, ko wannan aikin hannu da za ka koya, ko wannan sana'ar da za ka yi ta kasuwanci, waɗannan ana yin su ne don ka tsayar da rayuwarka ka iya bauta ma Allah yadda ya kamata. Ba su ba ne asuli. Shi da Shekul Islam rahmatullahi alaihi yake cewa ita dukiya misalin ta kamar makewaya ce, ba a waiwayenta sai an buƙace ta. Yanzu cikin mu duk wanda yake buƙatar makewaya, hankalinka zai ka gare ta, ka je ka biya buƙatar ka, in ka hito kuma shikenan ka gama da ita. To ka ɗauki kuɗi a haka, cewa kuɗi waɗansu ababe ne wanda ina buƙatar su a rayuwata don inganta rayuwa, amma ba su ba ne abu mafi muhimmanci a rayuwa, ba su ba ne mafi muhimmanci. Har ta kai inda za ka ga mutum dalilin kuɗi zai iya shirka, dalilin kuɗi zai iya kisa, dalilin kuɗi zai ci amana, dalilin kuɗi zai iya cin hanci, dalilin kuɗi komai zai iya yi. Kaga wannan ya fifitar da kuɗi, ya kai su matakin da ba nasu ba ne. Da haka kowa daga cikinmu karatu wajibi ne a kanka, musamman wayanda suke da kuskure daga cikinmu, wanda za ka samu irin sun yi karatu na gargajiyar nan tun mutum yana yaro ƙarami, da baban shi ya kai shi makarantar allo, haka ya gugurza Fatiha, daga ƙarshe ya gudu. Tun wannan karatun shi ke a hannunka. Kuma in kai makanka adalci ne, ka san dai a ƙasashen ba shekarun bayan nan yadda ake karanta Ƙur'ani, kawai dai Allah ya karɓa ne. Fatiha a kakkarye ce, malamin ma mai koya ma ita wani lokaci ya ka zo aka auna shi kan ma'auni, za ka shi ma yana buƙatar gyara. To balle kai da ɗalibin shi. Ba makaranta aka yi koyon su alhamdulillahi ba, su mustaqim, nasta'in, har limammai kana jin suna wannan karatu a yau, mustaqim, nasta'in, duk ba ana yi ba, ghairil maghlubi, duk musulmai suna yi. To kenan abin da ya wajaba a kanka, ƙa'ida, kamar yadda na taɓa da wannan misali, cikin mu duk wanda ya koyi wani abu ya ƙware, waɗanda ya koya a gurinsu suke ba shi shaidun ya ƙware. Misali yanzu idan mutum yana sana'ar aikin hannu ne, idan garajista ne, a garejinsu in ya kai inda ya ƙware, mai gidan ke cewa wane na yaye ka, wataƙila ma a bashi diplom a ce ya je buɗe garaji ɗin kanshi. Haka ne? Haka in mai niziye ne, haka in kafinta ne, ma'ana haka in harkar walda yake yi, da duk sauran sana'o'i ko saƙa ko saura, mai gidanka ke baka shaidun cewa wane ka iya. In a makarantar boko ce, ko da a ƙasa ƙasa ne, in ka gama premier za a jaraba ka a ga ka cancanci tsallakawa. In ka samu sai a ce eh, ka yi certificate, ka tsallaka ka je college. In ka zo college ba a bari ka tsallaka sai an gwada ka, a tabbatar da eh ka kware, sai a baka brevet a ce ka tsallaka lycée. Haka ake yi. In ka zo lycée sai ka yi bac, sannan ka tsallaka ka je jami'a. Duk malaman ka suke gwada ka su tabbatar da ka iya. Fatiha ka da kake sallah, waye baka lasisin ka iya? Ka taɓa karanta Fatiha gurin malamin da ka yadda da ya san Ƙur'ani, ya ce wane Fatihar ka ta yi kyau? Ba ma yi, babu yi. Shubuhar da maro suke kawo shi ne Fatihar nan tun kamin a aihe ku muke karanta ta. Haka ne? Fatihar da tun kakannin kakanni muke karanta ta. To wallahi galibin masu irin wannan magana zaka isko su ɗin ne ba su yi Fatihar ba. Ɗauki misali ga kaina, ni na hardace Ƙur'ani, afwan, na hardace yake cewa izo 23 a Ƙur'ani.
Na je gurin wani malami wanda na je sunan shi aka ce ya iya Qur'ani. A lokacin ina da har da izo 21 zuwa 23. Aka ce min ya ƙware Qur'ani, na ce bari in yi. Wallahi Fatiha sai da muka yi sati kanta. Alhali inda na hito, makarantar da na hito daga can, an yadda na iya izo 21 ɗin nan zuwa uku a ka a harda, amma Fatiha muka yi sati da malamin. To balle kai da ka gudu tun alif an ba kiyoyi. Tsakani da Allah, ba mu yi makan mu adalci, ba mu nan yi makan mu adalci. Kuma abun nan mai sauƙi ne, da ka zo ka karanta aka ce ma yayi, shikenan ka huta. Eh, shikenan ka huta. Yayi a zuwa ce liman bai zo ba da sallah, ka ja na bismillah, kai ma bismillah. Kowa bai son a ji Fatiha da shi, musamman in magariba ce ko sallar isha'i ce ko sallar asuba, kowa dai bismillah, kai ma dai bismillah. Yawa in azhar ne kowa zai iya yin kundin bala ya shiga gaba. Eh, kowa zai iya kundin bala ya shiga gaba. Da haka dole musulmi ya koma ya koyi ilimin addini, ya zamanto ka san Allah da ya halicce ka, abin da ya kaka duniya, kana ga ƙoƙarinka. In kana cikin koyo da ƙoƙari, ko ka mutu da wasu kurakuran za a yi maka afuwa, saboda kana cikin nema. Amma wanda ya koma gehe yanzu, ko sauraron karatukan nan, wallahi wanda bai, wanda duk zaka ga a sati in ana karatu zai zo ya saurara, dole kai mai kyakkyawan zato, wanda yana son addini, shi yana ƙoƙarin neman fahimta. Amma wanda zaka isko shi bai zuwa, bai saurare a rediyo ko a kafofin sadarwa, bai zuwa makaranta, shi duk ne kunnuwan shi bar shi ne da sauraron kaɗe-kaɗe, harkar labaru, harkar siyasa, harkar kasuwanci, wannan ita kaɗai ce rayuwar shi. Mai ƙoƙari daga cikin irin waɗannan, in ya ji kada kamar sala, kada kamar sala, ya rugo a yi da shi ya tafiye shi, bakin shi kenan. Amma da za ta kama ya zo yana gyara, yana sallah shi kaɗai ya kuskure, to bai san ba kabli zai yi ko ba'di zai yi. Irin su ne za ga sai ga ya ɓata sallar, ya yi kabbara ya sake sabuwa. Wato ya yadda makan shi ya rayu a cikin jahilci. Sai malai ya ce kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa, wato inna ma yutlaqu hadha, shi wannan laƙabin na malamai na ilimi, asuli ana gayin shi ne ala ahli ma'rifatillah, ga wanda suka san Allah, wa khashiyatihi, kuma suke da tsoron Allah. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa, inna ma yakhsha Allah, kadai waɗanda suke tsoron Allah tsoro na haƙiƙa, min ibadihi, daga cikin bayin Allah, su ne al'ulama'u, wanda suka san Allah, wato wanda suke da ilimi game da Allah, shi ake nufi da ulama'u a nan, wanda sun san Allah ta hanyar siffofin shi da sunayen shi. Al'ulama wanda suka san Allah kenan. Kenan wanda bai san Allah ba, ba a kiran shi da wannan suna, saboda bai cancance shi ba. Sai ya ce wa minan nazarati al-madiyyati lil haya, yana daga cikin kalar wanda suke da tunanin kallo na moriyar duniya kadai ga rayuwa, yana daga cikin wannan a ma zakarahu, abin da Allah ya ba da labari shi fi qissati Qaruna, a cikin qissar Qaruna, wa ma atahu Allah, da abin da Allah ya baiwa Qaruna min al-kunuz, na taskoki da mangazin ne na dukiya. Sai Allah ya ce fa kharaja ala qaumihi, ana nan sai Qaruna ya hito a cikin mutanen shi, fi zinatihi, yana cikin ado da ƙawa da kwalliya. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, ‘yan duniya wanda su ita suka sa gaba, ba abin da ya sha musu kai sai ita, suka ce ya laita lana misla ma utiya Qarun. Suka ce kai can, ina ma dai a ce suke da irin wannan dukiya ta Qaruna. Innahu lahu hazzun azim. Suka ce ai Qaruna mai babban rabo ne a gurin Allah. To kalli wannan maganar ka kiyasta ta da rayuwarmu. Na rantse muku da Allah, da yawa daga cikin mutane a yau baka mutunci a idonsu sai da gwargwadon matsayinka na duniya. In kana so ka san wannan misalin, samu wani mai kima ko mai mulki ko mai arziki ya zo gurin da ba a san shi ba. In ka zo gurin da ba a san ka ba, ko da Allah ya maka wata daraja, za ka ga za a yi maka wata mu'amala ce ta reni, ba a ɗaukar ka komai, ƙarshen ta ma a zabura gare ka ko a yi ma baƙar magana. Amma ana gane cewa Alhaji wane ne, yaran zai sake. Haka ko ba haka ba?
Misali, da préfet zai zo a gidan likita, ba a san shi ne préfet ba, za a iya mai walaƙaici. Ana gane cewa préfet ne, to mu'amalar za ta sake. To waɗannan 'yan duniyan kenan. Su abin da zai sa su mutunta ka duniya, abin da zai sa su kimanta ka, mi kake da shi a rayuwa. Amma matsayinka na ɗan adam baka da kima a gurinsu, ko matsayinka na musulmi baka da kima a gurinsu. Me yasa kuke gani so da yawa danginmu da ke hitowa daga cikin ƙauyuka, in suka zo birane suke shan wahala? Saboda da an kalle ka an ga alamun ba ƙauye ne, to sai ga ana maka wani kallon hadarin kaji. Abin da ya kamata a fahimtar da kai a natse, sai an daka matsawa, sai ka gigice, ai ta ma bakan magana, ai maka walaƙaici, a kaskantar da kai. Saboda me? Yana ganin cewa wannan ba kowa ba ne. Amma kana cikin siffan ƙauyawar, in ta bayyana cewa kai wani abu ne a duniya, siffar ka ce bata bayyana ba, to kuma nan take mu'amalar za ta sake, sai a koma girmama ka. To waɗannan su ne waɗanda duniya ce a gabansu ita ta sha musu kai. Shi yasa lokacin da suka ƙaru da ya hito, kamar irin yanzu a zamanin mutum ya hito cikin babbar mota, wanda da ka gan shi ka ga alamun masu kuɗi, irin dankara dankaran motocin nan masu numfashi. To da suka ga irin wannan, qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, sai kaga 'yan duniya suna tsuki, suna ciza dan yatsa, suna takaici, ce kai, wani ya ji daɗin shi wallahi, ai ni in na samu irin wannan yana cikin tsiyar zaka yana ce shi in shi adda wannan, ko in ya samu irin wannan zai yi kuma abin da zai yi ba mai kyau ba. Ce ma abokan shi, duk da za ku yana ba ku da wani, sai na zo nan na tada muku kura. To kaga yana son duniyar bai same ta ba, ko ba za ka yi kima ba a gurin shi, sai ka ce duniya, sai in ka samu duniya ne. Wannan abin da ya sani da na tuno wata kissa ce da kwanan baya muna hira, wani yake gaya mu daga cikin yan uwa da wai waɗansu matasa ne, babansu ya dawo gida a gaggauce. To irin gaugawar da ya zo da ta su, sai abin ya ba su mamaki. Sai aka ce a tashi a jiya lahiya, Alhaji ya shigo gida yana gaugawa. Ko da aka zo sai aka isko shi yana ba da labarin cewa ya ba da sallah, mana ya yi limanci, tunda abu ne wanda bai saba ba. Shi ne wani ɗan guda da ya hito yana gaya, ya ce da Allah ya ce wai sallah ta ya ba da shi an murnan da ya ce sai ka ce wanda ya zo America ya concert, ba na kamar wanda ya zo ya concert a America. To kaga shi yanzu wannan miya a gaban shi duniya. Shi yasa ga galibin 'yan duniyan nan ko ƙasashe suke son zuwa, to ƙasashen 'yan duniya ne. Ba za ka taɓa jin mutum ya zo yana Allah ya ba shi kuɗi ya je ya kai ma masallaci Annabi alaihi salatu wassalam ziyara, ko kuma bari ya je aikin hajji ko ya yi umara. Ba za ka taɓa shi wannan ba. Sai ka je yana zancen wata America, ka je yana zancen London, Ingila, a Almanya, su sauran manya-manyan ƙasashen da na kahirai, wanda za a zo can a gwangwaje, a baje, a ci duniya. Irin wannan kawai ya sha musu kai. To shi ne suka karuwa suka ce kai co, ina ma dai a ce sun samu irin dukiyar shi. Innahu lahu hazzun azim, ai ƙaruna mai babban rabo ne. Ku duba me rabo a duniya a gurin su? Samun duniya. Ma'ana ba su nan ga kallon kahircin ƙaruna, bai sha musu kai ba. Ba su nan ga kallon yadda ya ɓata alaƙar shi da Allah, bai sha musu kai ba. Su dai ba ya samu duniya ba, to innahu lahu hazzin azim. To aka za ga wayannan 'yan duniya din, ko aure ka zo nema a gurin su, su abin da suke kallo ni gare ka. Za a iya cewa wani matsahi ne, ba dai yana da manya-manyan motoci, yana da manya-manyan gidaje, wallahi za su ba shi aure, saboda su duniyar suke kallo. A ai mushriki ne, sai su ce ma matar kabarinki daban, nashi daban. Wanda shi ne karatun nasu na shedanci, ce abin da yake can tsakanin shi da Allah. Ko a ce babban ma'aikaci ne amma mashayi ne, ko dan ƙwaya ne, ko yana biyar mata. Ya ce da Allah kai da Allah bar shi, kowa Allah shi ke ma hisabi, ke dai iyakacin ki zaman aure. Innahu lahu hazzun azim, mai babban rabo ne, tunda DJ din kaza ne ko Alhaji wane ne, su abin da suke kallo, ka samu duniya to kai mutumin kirki ne, kana da rabo mai girma. Baka samu duniya ba, to baka da rabo. Shi yasa zaka ga a wannan tunanin duniyancin da ya shiga kwakwalan matasa a wannan zamanin namu, ko karatu mutum yake ba amfanin karatun yake kallo ba, duniyar da za a samu. Sai za ga da mutum zai shiga jami'a sai ya fara tambaya wace filiyar ce in ka ida za ka hito babban ma'aikaci da zai samu duniya. Shi ba wai mi za ka karanta da za ka iya tallafa ma al'ummar ka ba, Ko zai iya sa ƙasarka ta ci gaba, ko ka ba musulmai gudunmuwa. Shi iyakacin abin da yake kallo, ina ne in ka gama za ka samu aiki mai tsoka. Shi yasa sauran za ka samu ko da ayyukan da suke na haramu za su je su yi, saboda ana samun duniya ciki. Misali, banki ne yana aiki da riba, tunda ya san ma'aikacin banki na samun kuɗi da albashi mai kyau, to ya yarda ya je ya aiki a bankin riba saboda me? Kuɗi da ake samu. Innahu lazu hazzin azim, a gurin su wannan shine mai babban rabo. Shi yasa zaka ga duk karatun da zaka yi, komai kimar shi, in babu kuɗi a cikin shi, a gurin su kai wahalalle ne, a gurin su kai wahalalle ne. Wannan tunanin wai kar ka ɗauka wai waɗanda ko gama garin mutane, ko kuma wanda 'yan karatun boko suka yi zalla, ko wanda 'yan duniya ne tsantsa, har masu karatun addini akwai masu wannan tunani. Muna Darul Hadith, mataki ne wanda yake na lycée, da aka zo ana tattauna, kowa ka ce in ka je jami'a bi za ka karantawa? Wani sai ya ce su in suka je luga za su karanta, za su yi ɓangaren kulliyatu al-lugha wal adab, wato ɓangaren literature na Arab. Suka ce saboda in ka hito, kana hitowa za ka samu aiki. Suka ce amma ka karanta shari'a, ƙololuwar abin da za ka yi liman ne za ka zama. Mana su a gurinsu zaman ka liman kaskanci ne, baka da rabo. To kuma ka ɗauka a gidanku, idan wannan yana karatun boko, wannan yana sana'ar hannu, kai kana karatun addini, kai ne za a gani cewa wannan shi ne wahalallen gida. Duk tsammanin su shine ne in aka girma su duk za su yi kuɗi, kai za su rinka ba zakka. Duk shi ne tunaninsu. Eh, wallahi alazim, saboda suna ganin cewa karatun addini ƙolo ni za ka zama a ciki. To su kun ba san cewa suna manta cewa kowa da abin da Allah ya kaddara mai. Ko da ka je ka yi karatu mai zurhin na boko a ɓangaren da yake mai kyau, ta yiwu kai ba za ka samu aiki a ciki ba. Wannan da ya karatun shari'a, ta yiwu Allah ya kaddara mai shi zai zama mai kuɗin garinku, zai yi ilimin addinin kuma ya samu kuɗi. Kowa da abin da Allah ya kaddara. To amma mutane su da yake duniya ce gabansu, sai su ce innahu lazu hazzin azim, in ka samu duniya to kai kana da avenir, gobanka mai kyau ce. Fatamannaw mithlahu, sai suka yi gurin irin abin da ya samu, wa ghabatu, suka yi kishin shi, wa wasafuhu bil hazzil azim, suka rinka siffanta shi ma da cewa ai wannan mai babban rabo ne. Saboda me? Bina'an ala nazratihim almadiyya, sun yi wannan hukunci ne gini kan tunaninsu da fahimtarsu ta saka duniya gaba da manta abin da ba ita ba. Wa hadha kama huwa alhalu al'an, malai ce wannan fa kamar yadda shi dai ne halin da muke ciki a yanzu, fi duwalil kafira, game da ƙasashen da suke na kahirai, wa ma inda hada, abin da ke gurin su, min taqaddumin sina'iyyin, na ci gaba na ainihin kirkire-kirkire da kere-kere da sana'o'i, wa iqtisadiyyin, da kuma ci gaban da gare su ta ɓangaren tattalin arziki da haɓakar shi. Sai malai ce fa inna dhi'afal imani min al-muslimina, za ga masu rauni imani daga cikin musulmai, yanzuruna ilaihim nazrata i'jabin, suna kallon ƙasashen kahiran nan kallo irin na abin da ke birge ka. An gane, in mutum ya kalli ƙasashen su na musulmai da irin abin da kahirai ke ciki na daula da haɓakar tattalin arziki da ƙere-ƙere da ci gaba a duniya, sai ga ƙasashen kahiran na birge shi. Duna nazarin ila ma hum alaihi min al-kufri, ba tare da ya tsaya ya kalli abin da suke akai na kafirci ba. Ai duk yadda mutum ya samu duniya, ya tara ta, ya haɓaka, ya ci gaba, in dai kafiri ne, to wallahi ka yi shi, saboda kai kana da abin da baya da shine imani, wanda da duniya za ta ruguje a yau a tashi gaban Allah a alkiyama, zai fahimci kai kana gaban shi. Kuma ko a nan duniya za ga natsuwar zuciya, Allah ya baka natsuwa sama da shi. Kahiran nan duk abin da ake gani gare su na ci gaba da arziki da tattalin arziki da kere-kere, wallahi mun yi su natsuwar zuci. A ƙasashen mu kamin ka ji an ce wani ya shaƙe wuyan shi ya mutu, zai yi wahala, ba su da yawa. A shekaru ne za ka ji wannan. Amma akwai ƙasashen da baka isa kai wata guda ba a ƙasar baka shi ya kashe kanshi ba. Saboda me? Damuwar duniya ta ishe su. To mu ne ke kwantar da hankali imanin nan ne, alƙur'anin nan ne. Shi yasa Allah ya ce allazina amanu Wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, wanda suka yi imani zukatan suna samun natsuwa da ambaton Allah. Za ga mu da musulmin da ya hito daga gidan shi, ko dan ƙwarar shinkafa guda babu a gida ne, sannan bai biya kuɗin haya ba, bai biya kuɗin ruwa ba, bai biya kuɗin wuta ba, amma in ka gan shi a zahiri ba ka gane yana cikin matsala, saboda ya sani Allah ne ya jarrabe shi, kaddara ce. Zai hito ya shiga kasuwa, ya buga ya buga, ya kada ya raya, ya shige ya hito, Allah ya hada shi da rabon shi, ya zo daga baya ya biya kuɗin hayan nan, ya biya kuɗin wuta, ya biya kuɗin ruwa, a samu abinci. Kai ko an kwana da yunwa, wallahi akwai wanda zai yi kwana ɗaya biyu bai azu tukunya, amma in ka gan shi a huska za ka iya neman ramcen bashi a gurin shi. Saboda me? Imanin shi da Allah, yarda shi da Allah, Ƙur'anin nan da ya gamsu da shi, sai ga yana samun kwanciyar hankali. To saɓani 'yan duniya, su wannan bai sha musu kai ba. Su abin da suke so su gani a ƙasa, a ganka da tsabar kuɗi, manya-manyan gidaje, manya-manyan motoci, ka tara duniya. Da haka za ga kahirai na birge su ba tare da ma suna kallon abin da kahiran ke a kai ba na kafirci. Wa ma yantaziruhum min su'il masir, ba su damu da duba abin da ke jiran kahirai na mummunar makoma, kamar yadda waɗancan suka yi makaruna da suka kuɗin shi kawai sai ya birge su. Ba su tsaya su kalli cewa mutumin nan kahiri ne ba, ba su tsaya su kalli cewa mutumin nan ina ne makomar shi bayan mutuwa. Fataba'athuhum hadhihi an-nazaratu al-khati'a, sai ka samu wannan kallo na duniya da waɗannan masu raunin imani daga cikin musulmai suke da wannan, sai ya ingiza su ila ta'zimil kuffar, sai ga mutum yana girmama kahirai, wa ihtiramihim, da kuma wato ba su daraja, fi nufusihim, a cikin kawunansu, wa tashabbuh bihim, da ma ƙoƙarin koyi da su da kamanta kai da su, fi akhlaqihim, a cikin ɗabi'unsu, wa adatihim as-sayyi'a, da al'adunsu da suke miyagu. Ka dubi matasa yadda suke kallon ƙasashen kahirai suke koyi da su. Ni ne kenan da birge su? Shine duniyar da kahiran suka samu, arzikin da suka tara, daɗin rayuwa na ci da sha da suke a ciki. Sai ga kawai musulmi ne, amma sai ga yana koyi da kahirai, yana irin askin su. Kahiri ya sa ɗan kunne, shi ma namiji ya sa ɗan kunne. Kahiri namiji ya sa sarƙa ga wuya, shi ma ya sa. Yana ta yana zazzala wando, yana koyi da wani kahiri. Saboda me? Shi ya aza wannan lalacin, shi ne ya ba kahirin kuɗin, shi yasa ake koyi da shi. Walam yuqalliduhum fil jiddi wa i'dadil quwwati. Abun takaicin shi ne waɗannan masu raunin imani daga cikin musulmai da ke koyi da kahirai a ɗabi'unsu da miyagun al'adunsu, ba su yi koyi da kahiran ba wajen ƙoƙari. Ka duba yadda za ka kahiri da ya sa duniya gaba, kullum akan ta yake. Su ne bincike, su ne gwagwarmaya, su ne kai da komowa, ƙoƙarin gano ababe da binciko ababe da ƙirƙiro ababe. Shi kuma namu da ya tashi koyonsu, maimakon ya yi koyi da wannan kuzarin da ƙoƙarin, a sai ɗauko saka ɗan kunne da saka sarƙa a wuya da zazzala wando da bin 'yan mata. Shi wannan shi ne abin koyi gare shi. Amma sai kaga an gwado misali a China ko a Japan, an gwado 'yan ƙananan yara suna ƙirƙira salula. Wannan ci gaban rayuwa ne, ko ba haramta shi ba. To in kana so ka ɗauki wani abu gare su, to ɗauki wannan. Wani ya ƙirƙiro mota, kai ma ka ce za ku ƙirƙiro. Wani ya ƙirƙiro babur, ka ce kuma za ku ƙirƙiro. Amma duk waɗannan wanda su ababen masu kyau ne, sai kake ɗaukowa. Kawai sai 'yan kurkukunsu, 'yan luwaɗinsu, masu zazzala wandonsu, mawaƙansu, ɗabi'unsu kawai kake ɗaukowa kana koyi da su, ba tare da ka ɗauko abin da yake alheri ba ne. Yan za ga wayannan matasan namu wanda za ga mutum yunwa cikin shi ma ta ishe shi, amma kuma ya koma shan ƙwaya. Kai ita ƙwaya kana ƙoshi ma ya kai kwashi da ita, yunwa baka karya ba, ha baka da sana'a, kuma ka zan lalatacce, ka ki tsaya kai karatu, la na addini wala na muhammadiyya, ka koma shan ƙwaya. Saboda me? Wai shi ma rapper ne, ya ga wanda suke manya-manyan 'yan rap ɗin suna shan ƙwaya, suna shaƙa hoda, to shi ma sai ce irin wannan zai. Kamin ka ce mai ƙwaƙwalwar ta ci taya, sai ga shi kawai yana hararan ka ga shi tsakiyar yana hararan rana, ka ce wannan wace a tuni motar ɗin ya buga. Maimakon Ka dubi cikinsu wanda suke masu ilimi, marubuta, masana tarihi, masana kimiyya, masana fasaha, ka ɗauko wannan alkhairin nasu ka ƙara a rayuwarka ta musulunci. A to shi ba wanda yake ɗaukowa. Yanzu waɗannan da ke luwaɗi, ina suka ɗauko shi? Daga can ne. ‘Yan maɗigo duk daga can ne. Mawaƙa wanda za ka isko suna ta rap da sauransu, daga can suka ɗauko. Matasan ne kamata a ce sun zama ƙwararrun injiniyoyi, ƙwararrun likitoci, su ne za ga in dare ya sun taru a yau sai suna rawa. Wanda ya shagaltu da wannan kaɗa gitar ɗin, a zo mace na rawa ana kari da sauransu, ka je ka bincika, duk galibin ba wanda za ka ba wanda zai wani ba cikin su. Yadda ka gansu cikin wannan rishin kunyar da cikin wannan tsiyar, haka za su rayu, haka za su mutu. Duk wanda ba Allah ya nuna shi da shiriya ba ne ya tuba, ba za ka taɓa jin an ce ya yi ta buga gitar sai da zama profesa ba a jami'a. Ba za ka taɓa jin wannan ba. Ka taɓa shi? Ba za ka taɓa shi ba. Ba za ka taɓa jin an ce wani mawaƙi saboda ƙorewar shi a waƙa, ya yi ta waƙa, ya yi ta waƙa har ya zama ƙwararren likita na ƙwaƙwalwa ko ƙwararren likitan da ke fashi game da zuciya. Ba za ka kai wannan matakin ba. Shi yasa za ga wani lokaci ko da tallafinsu da ke zuwa, tallafi ne da suke bayarwa mai lalata matasa. An zo an ce an baku tallafi shi ne a matsayinku na mawaka, ko a zo a ce ku hiddo 'ya'yanku mata, ga tallafi, ai konkura zaɓuwar ta yi su kyau. Me amfanin wannan? Mace za zo an ce ita ce miss ɗin Niger, to sai me? An ce ki kowa kyau a Niger, ke da kanki kin san ƙarya ne, wallahi kin sani ke da kai. Yanzu wannan da aka ce a kwanakin baya ita yanzu wannan ko ita aka ce ta bakanta maki ne za ta bakanta? Ha? To haka ne, tun ana yi na ƙasa har aka dawo ana saukowa ƙasa, a ce a yi na jiha, har aka dawo ana ba wai na jiha, aka dawo ana na gari, har aka dawo ana na école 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 kaza ga miss ɗinta. Yau me ya fa'idar ciki? Ya ga ce ke ce miss ɗin, to daga nan ilimin likitanci zai shiga ƙwaƙwalwarki, za ki zama malamar kimiyya da fasaha, duka sun mata da fese, duk abin da za su ya ƙwaƙwalwarki don kin zama miss. Ba ta miki lokaci ne kawai ake. Da zarar an ce kin zama miss, to karnuka za su fara horautarki. Da ta biyo sai a ce ga ta ce ita ce sarauniyar garin nan. Ha? Sai girman kai da shishi da kai. Haka ne, su kuma karnuka masu harauta su ce to ina wadda ta yi kowa kyau ɗin, sai sun kai mata hari. Shikenan. Da haka suke lalata muna rayuwa, mu azaro muna ga ci gaba ne. Wa i'dadul quwwa, maimakon a ce mun ɗauko shirya ƙarfi, i'dadul quwwa shine a ce yadda su suka yi ƙoƙari suka ƙirƙiro bambu wanda yake ake ƙirƙiro misil da bindigogi da bambuka kala-kala daban-daban, ha, da nukiliya da sauransu ɗin nan. To maimakon a ce in muna ɗauko wani ba gare su mu ɗauko wannan, to namu matasan ba shi suke ɗauka ba. Wa shay'in nafi', da kuma abin da yake mai amfani, min al mukhtara'at, na baban da na kirkire kirkire ne wanda ya kamata a ce an ɗauko, wasu sina'at, da sana'o'i. Wannan in akwai abin da zaka ɗaukowa daga turawa, daga kahirai, to bai huce wannan ba. Amma ɗabi'unsu, rishin kunyarsu, rishin ladabinsu, rishin imaninsu, bar musu kayansu. Don shi musulmi duk inda ya ga alheri ɗauko shi yake, amma in ya ga ƙazamta bai ɗauko ta. To mu namu sai suka juye lamarin, sai su ɗauko ƙazamta sai su bar alheri. Bal ma ta kai inda waɗansu daga cikin 'ya'yan musulmai da kwakwaran suka lalace suna ganin cewa ma su abin da ya hana su ci gaba ma shine musuluncin. Komi a ce babu kyau, a ce wannan haram, ai kaga su kahirrai da yake ba su da wata ka'ida, kowa yana abin da yake so, ai kaga inda suka kai. Shi a gurin shi sabon Allah shi zai sa a ci gaba. Mutane na biyu wanda su ne annazaratu as-saniya bil hayat, kallo na biyu ko mahanga ta biyu wadda ake yi rayuwa, wadda ita ce annazaratu sahiha, wato kallo ko kuma fahimta wadda take ingantacciya, shine hiya an ya'tabira al-insanu, mutum ya tsaya ya lura da cewa, ya ɗauki cewa ma fi hadhihi duniya, duk abin da ke cikin wannan, ma fi hadhihi al-hayat, duk abin da ke cikin wannan rayuwar, min malin, na dukiya, wa sultanin, da mulki, wa quwan madiyatin, da ƙarhi na katuti da ake samu, ƙarhi na madda, na ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere da sauransu, ya ɗauki cewa dukkan waɗannan gaba ɗaya wasilatan, ya ɗauke su a matsayin wata kafa, wata wasila, a wani tsani wanda yusta'anu biha li amalil akhirah, ana neman, ana amfani da su su taimaka ma mutum Wajen neman lahira. Fa duniya fil haqiqa, ita duniyar nan a haƙiƙanin lamarinta, la tuzammu li zatiha, ba a kushe ta a karan kanta, a'a, wa inna ma yatawajjahu al-madhu wa dhammu ila fi'li al-'abd fiha. Kushewar ana fuskantar da shi ne ga aikin bawa, yabon ana fuskantar da shi ne ga aikin bawa. Wa illa ita duniya a karan kanta, mu da ke rayuwa a cikinta, don haka ba ita karan kanta ce a bar kushewar ba ko abun yabo, a'a, mu da ke ciki aikin muke gadar da ko dai a yabe mu ko kuma a zarge mu. Fahiya qantaratun, ita duniyan nan wata gada ce, wa ma'barun, kuma wata matsallaka ce da ake tsallaka ta hanyar ta, lil akhirati, a zo lahira. Wa minha, kuma daga duniyan nan ne ake ɗaukar zadul jannati, guzurin aljanna. Shi yasa kenan shi musulmi yana mu'amala ne da duniya ta hanya biyu. Hanya ta farko, ya zai rayu a cikinta a sauƙaƙe, abin da yake buƙata na ci da sha da ci gaban rayuwa da ingantar da rayuwa ya same shi. Sannan na biyu, ita duniyar ya yi amfani da ita wajen samun lahira. Haka musulmi ke mu'amala da duniya. Da haka gini kan wannan ba zai bi duniyar ba ya saki addinin shi. Gini kan wannan ba zai zaɓi duniya ba akan lahira. Gini kan wannan duk abin da zai zama matsala a lahirar shi daga cikin duniya, to nesa yake yi da shi. In kuka ɗauka masu tsammanin cewa kamar wai musulunci shine ke hana mu ci gaba, musulmai lokacin da suke riƙe da musuluncin da gaske sama da yanzu, a lokacin sun yi ci gaba a duniya sama da yanzu. Musulmai sai da ta kai inda duk duniya kowa ya san su, suke gudanarwa a mulki, an san siyasar su, an san haɓakar su da ci gaban su, hatta ilmomi na zamani, ba wai a Ƙur'ani da hadisi kaɗai ba, a ilimin likitanci, ilimin kimiyya, ilimin fasaha, ilimin ƙere-ƙere. Musulmai an yi zamanin da sai suka tsere ma kowa, hatta turawa gurin musulmai suke zuwa koyo. To kaga a lokacin an riƙe addinin sama da yadda muke riƙe da shi a yanzu. To a lokacin sai zamanto mun yi samun ci gaba. Da haka ita duniya a karan kanta in ka amfana da ita sai zamanto maka alkhairi, in kuma ka ɗauke ta ta ɓata ma addininka da lahirar sai zamanto maka sharri. Da haka wa min hazabul janna, daga duniya ake ɗaukar guzurin aljanna. Dole kaga ya samu aljanna daga cikin adam, to a nan duniya ya aikin. Wa khairu aishin yanaluhu ahlul janna, mafi alkhairin rayuwar da 'yan aljanna za su samu, inna ma hasala lahum, sun samu wannan alkhairin ne bima zara'uhu fi dunya, da abin da suka shuka a nan duniya ne. Fahiya, dai haka ita duniya darul jihadi, ita ce gidan da ake jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Was salati, a cikinta ake sallah. Ha, fahiya darul jihadi was salati, da sallah, was siyami, da azumi, wal infaqi fi sabilillah, da kuma ciyarwa a cikin hanyar Allah, taimaka ma marayu, taimaka ma talakawa, taimaka ma gajiyayyu da sauransu. Wa midmari tasabuqi ila alkhairat, kuma ita ce hilin da ake tsere a cikin shi a samu alkhairi. Hili wanda a cikin shi ake rigegeniya ai tsere zuwa ga alkhairi a nan duniya ne. Yaqulu Allah ta'ala li ahli aljanna, Allah yana ce ma 'yan aljanna, Allah ya ce kulu wa shrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ku ci ku sha a cikin daɗi da kwanciyar hankali da holewa da morewa, bima aslaftum fil ayyamil khaliya, dan dalilin abin da kuka aikata a kwanakin da suka wuce a duniya. Ya'ani a duniya, wato dan dalilin abin da kuka aikata a duniya, a nan aljanna ku ci ku ji daɗi dan dalilin aikin da kuka yi a duniya. Kenan wannan sai nuna cewa ita duniya musulmi yana amfana da ita, ba ce in kana musulmi ba a ce shi kenan ba ruwanka, baka ci baka sha baka neman duniya, baka ake nufi ba. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على النبي وعلى آله وأصحابه والتابعين والحمد لله رب العالمين.